Kallo da saurare, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da saduwa a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. A shirin da ya saba zuwa daga tashar DITV da kuma Alheri Radio. Kamar kullum, sunana Haruna Malami da zan jagoranci gabatar da shirin. A shirin a yau na Dandalin Matasa zai dube ne akan irin halin da matasa suke ciki, musamman waɗanda suke zaune a gidaje sakamakon yajin aikin da jami'o'i suke ciki na tsawon watanni. A shin koyaya matasan suka tsinci kansu a cikin irin wannan yanayi? A ɓangare guda za mu leƙa mu ga ɓangarorin da ake gudanar da sana'o'i, musamman inda matasan suke gudanar da sana'o'in, domin mu ga cewa shin matasanmu da suke zaune a gida suna amfani da wannan damar domin su koma ko dai su koyi sana'ar ko kuma su ci gaba da gudanar da sana'o'insu ba tare da zaman cewa yaushe ne za a koma makaranta, don haka ba za su yi wani abu ba. Akwai ɓangarorin da da yawa idan aka samu matsaloli akan tsinci matasanmu a ciki, shine na maganar tayar da zaune tsaye da kuma maganar shaye-shayen nan. Ko yana da nasaba da irin wannan zama da matasa suke yi a gida ba tare da sun tsinci kansu a wuraren da za su je domin yin sana'a ko kuma neman ilimi ba. Duk wannan da sauran abubuwa za mu tattauna a cikin shirin namu a yau na Dandalin Matasa, tare da baƙon namu, matashi ɗan gwagwarmaya, ɗan siyasa, kuma za mu iya cewa wanda ya leƙa cikin matasan ya hango irin matsalolin da suke fuskanta domin bayar da tasu irin gudunmawar a cikin shirin a yau. Muna tare da Ambasada Bello Buhari Ali wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin a yau. Ambasada, barka da zuwa.
Barkanmu Malam Haruna.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To ga ka a cikin Dandalin Matasa a matsayinka kuma na matashi ɗan gwagwarmaya. Abubuwan da matasa suke fuskanta a wannan lokaci abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a mayar da hankali a kai domin a tattauna don samun mafita. Mukan yi ƙoƙarin gayyato ire-iren ku matasa wanda suke da kishin ganin cewa matasan sun zama wani abu ko kuma sun yi amfani da lokacinsu domin amfanar kansu da ƙasa baki ɗaya. To amma matasa a daidai wannan gaɓar sun samu kansu a cikin wani yanayi, shine na maganar zaman gida sakamakon yajin aikin jami'o'i da ake ciki. A matsayinka na matashi, ko yaya ka fuskanci irin wannan hali da matasa suka shiga ciki, me suke fuskanta irin wannan yanayi?
To, bayan Allah, salamu alaikum, kamar yadda ya gabatar sunana Ambasada Bello Buhari Ali. Matasa a yau ina da jan hankali da zan janyo a gare su wanda a yanzu halin da muka tsinci kanmu a yanzu muna lokaci na wani abin da ake ce ma ASUU strike. Wanda yawanci matasan nan suna zaune a gida ba sana'a, ba wani abu na dogaro da kai, kawai ana zaune daga zama majalisan ga a tashi a koma wancan, wanda kuma ba abu ba ne wanda zai haifar musu da ɗa mai ido ba. To aƙalla dai matasanmu na matasa masu jiran wannan ƙarewa na yajin aiki, zan janyo hankalinsu da su shiga sana'o'i.
Na'am.
Su shiga sana'o'i domin sana'a ba kawai sai wanda bai je makaranta zai yi ba. Hasali ma wanda suka yi makaranta suka haɗa da sana'a sun fi samun, sun fi zamanantar da sana'a kuma sun fi samun, sun fi ba da abin da ake buƙata na sana'a.
Sana'arsu. Na'am. To sun fi inganta sana'ar tasu.
Yauwa, a wannan bisa wannan zamani da muke ciki na 21st century, wanda inda masu jiran ƙarshen wannan yajin aiki su ma za su shiga sana'o'i, to ina kyautata zaton za su ba da abun da ake buƙata ƙila ma har ya mafi wa'inda su asalinsu 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Saboda mun ga da dama wanda sun shiga kasuwancin a lokaci ƙalilan sun zama wasu abu a ƙasar nan.
Na'am. A yayin da muke gabatar da shirin, domin abu ne mai faɗi kuma matasan na tare da mu, kuma za ku iya shigowa cikin shirin ta hanyar turo da saƙonninku ko kuma kira daga wajen jihar Kaduna a kan lambar wayar da za ku ganta a akwatin talabijin ɗinku ta 08026072773, a yayin da muke tattaunawa da baƙon namu Ambasada Bello Buhari Ali akan halin da matasa suka tsinci kansu a ciki a yayin da ake gudanar da wannan yajin aiki na jami'o'i. Baƙon namu ya fara bayyana mana cewa mafiya yawanci idan mutum bai yi amfani da damarsa ba na koyon sana'a, tabbas zai iya zama cikin wani yanayi, kuma duk lokacin da aka ce mutum yana zaune baya komai, Zuciyar shi za ta iya raya mishi abubuwa da dama wanda zai iya tsintan kanshi a cikin irin wannan hali. Kana ganin irin wannan abubuwan da suke faruwa wanda za a ce yau an wayi gari an kama wasu masu aikata laifi, kuma sai kai mamakin cewa akwai waɗanda inda a ce kila ana karatun nan ba za ka same su a cikin irin wannan hali ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo matasan ke shiga irin wannan abubuwa?
Eh to, gaskiya mafi akasari in ka ga an aiwatar da wani laifi, crime kenan a turanci, za ka ga mafi so da dama matasanmu ne ke aikata shi.
Mm. Na'am.
Kuma yawanci yana dogaro, ya ta'allaka ne bisa rashin sana'an da suke ko kuma rashin karatu.
Mm.
Yawanci to abu ne wanda mutum yana zaune bai da inda yake samun taro sisi, kuma ya manyanta ya kai munzalin da har ya isa ya samu nashi iyalan ko kuma ya kai munzalin da ya isa ya dinga riƙe iyayen shi, amma bai da wani abin da zai dogara da kanshi.
Mm. Mm.
To yawanci akwai wani abu da ake ce ma a turance depression.
Na'am. Mm.
Yawanci depression, damuwa shi ke kama su, ko kuma mutum ya fara karatun ya ƙi ya mai da hankali, to a ƙarshe sai ka ga maybe da su carry over da spill over, before you know it shi ma sai ka ga ya faɗa a irin wannan hali.
Na'am. Mm. Mm.
Wanda ko da ni a nawa mahangan, matashi a kowane hali da kake ciki kana da gudunmawan da za ka ba wa al'umma.
Mm.
Ba sai lalai wai mai ilimi ba ko kuma wanda ya je makaranta ko kuma wanda yake kasuwanci.
Mm.
A kowane hali kai ko talaka kake, akwai gudunmawan da za ka ba ma al'umma, wanda a yau in ka janyo yaron gidan wacce kan mai nasiha, nasihan nan ƙila ya ma fuga wanda wani mai kuɗi da zai zo yana ba shi kuɗi ya kashe.
Mm. Mm.
So wani zubin matasan motivations, a turance motivations suke nema, yauwa, zaburarwa suke nema, wanda da kowanne mu ma matasa da muka san muke ƙoƙarin ganin mun gyara gobenmu, da a ce kowannen mu ma zai hoɓɓasa, zai ƙoƙari ya gani wa'incan matasa da suke cikin damuwa ko suke neman taimakon shawarwarin wa'inda suka ga, wa'inda suka
Mm. Zaburarwa suke buƙata. Mm. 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 Matasa 'yan uwansu ko na gaba da su haka nan.
yauwa, na gaba da su, to da ina ga shi ma wannan zai dai taka muhimmiyar rawa don samun al'umma mai nagarta.
Mm. Mm. To duk da dai yawanci idan aka samu irin wannan matsala aka rasa ina matsalar take. Kuma a daidai wannan lokaci ma kusan kamar hakan ne matasan sun shiga cikin ɗimuwa. Ba su san ina za su ɗora nasu zargin ba. Ɓangaren gwamnati ne ko ɓangaren su waɗannan ƙungiyoyi ne da suke yajin aikin. A matsayinka na matashi wanda kuma kai karatun nan ba tun yau aka fara yajin aikin nan ba. Amma idan aka yi a ƙarshe dai za mu ga kamar an ƙara maimaitawa ne, ba wani sakamako da yake fitowa. Shin a matsayinku na matasa ina kuke dangana wannan zargi? Domin kwanan nan bari in ƙarasa cewa ministan ilimin ma fitowa yayi yana nuna cewa su a ɓangaren su fa su kamar sun yi abin da ya kamata. Don haka iyayen yara su yi ƙoƙarin neman ma 'ya'yansu 'yancinsu a wurin waɗannan ƙungiyoyin malamai ta hanyar ma shigar da su ƙara domin su koma yajin aikin nan. Ku a matsayinku na ɗaliban ya kuka ga, ina kuke jingina matsalar?
Eh to, a matsayina na dai ɗalibin da ya dai taɓa tsintan kanshi a makarantun gwamnati ya yi karatu, wanda ni ma abin da ake ce ma yajin aiki, strike in na yi, na dai yauwa na, amma ni nawa na ƴan ƙalilan lokaci ne ko, yauwa, ni nawa bai kai har irin wannan watannin ba.
Mm. Ya shafe ka kai ma. Ka ɗanɗana shi amma dai ka ɗanɗana shi dai ko ɗanya ne. Irin wannan ba. Mm.
To gaskiya a lokacin ni dai bisa ga nawa mahangan, bisa ga nawa binciken da na dai ɗan aiwatar a lokacin, su malaman suna iya nasu ƙoƙarin.
Mm. Mm.
Su tunda ni ban kusa da gwamnati ba zan iya gane su kuma ɓangaren gwamnati me suke ba. Amma ɓangaren malaman yawanci za ka ji suna ta'allaka yajin aikin da bisa wasu haƙƙoƙi nasu da gwamnati dai ta riƙe, wanda ake ta jiran tsammani yau gobe, yau gobe gwamnati za ta musu, wanda har ila yau da ake ciki, wanda shi ya kawo mu wannan lokaci da muke ciki na sama da watanni 6 da na yajin aiki.
Mm. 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 Na'am. Mm.
To gaskiya su dai malaman suna ta'allaka wannan yajin aiki akan gwamnati ne.
Mm. A kuma bayan haka a matsayinka na ɗalibi kai ma za ka iya tantancewa abin da suke faɗa su malaman na cewa ba wai lalle haƙƙinsu kawai suke magana a kai ba, har da kayayyakin karatu a jami'o'in nan. Ka lura da wannan ma matsala ce da ya kamata a ce sun tsaya a kai sun ga an gyara ta?
To gaskiya a wannan fanni kuma gwamnati tana iya nata ƙoƙarin, saboda akwai wani hukuma na TETFund da ake cewa gaskiya suna nasu iyakacin ƙoƙari don ganin kowane makarantu ta wadata da facilities kenan, da motoci.
Mm. Kayayyakin aiki. Mm.
Za ka ga har motoci suna ƙoƙari su siyar ma makarantu, suna gyara ajujuwa, suna gine-gine.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya ni dai kan A nawa ganin gwamnati ta through TETFund tana iya yinta don ganin an sami nagartaccen ilimi, ilimi mai nagarta ma matasa.
Idan na fahimci Ambassador Bello Ali, a mafiya yawancin dai ɗalibai su suna tsakiya ne, ba sa jingina laifin ga gwamnati ko kuma ga malamai. To ba dai matsalar, domin duk yawanci lokacin da abin ya faru haka, mafiya yawanci aka rasa abin inda yake da matsalar ne. A ɓangaren da muke tattauna a kai shi ne ɓangaren da su ɗaliban halin da suke tsintar kansu a ciki. A baya ga wannan zaman jira da ake yi, a ƙarshen ƙarshe idan aka ce an waye gari kuma an yaye ɗaliban, shi ma wani ƙalubale ne daban. Domin a duk shekara za ka ga ana yaye ɗaliban nan, ana yaye ɗaliban nan, wasu suna zuwa su samu wasu a zaune. Kuma wannan ma yana ɗaya daga cikin ƙila barazanar da za a iya cewa ana fuskanta a yau da gobe. Wace irin barazana ce kake ganin wannan ma yana haifarwa, musamman ga matasanmu waɗanda ba su da sana'ar da za su yi ɗin, suna jira ne kawai sai sun fita daga makaranta su shiga irin aikace-aikace na gwamnati wanda za su iya cewa a nan ne za su samu abin da za su dogara da kansu?
To kaga a duk shekara hukumar tattara bayanai ta ƙasa tana, wato Nigerian something of Statistics, tana ba da nata ƙididdiga.
Hukumar ƙididdiga.
Yawa, hukumar ƙididdiga dai ta ƙasa tana ba da nata ƙididdiga bisa rashin aikin yi tsakanin matasa, wanda mun gani a shekarar 2020 an samu kimanin kaso 27.1 na rashin aikin yi, wanda kuma a shekarar 2021 ya ƙaru zuwa kaso 33.30. To tambayan a nan shine, a ina matsalar dai take? To matsalan dai tana ga matasan, saboda duk yanda za a shawarce ka, duk yanda za a baka mentorship, in har kai baka da ra'ayin abin da zai kawo maka ci gaba, to gaskiya ba za a samu sakamakon da ake nema ba. So ni na alakanta wannan laifi bisa ga matasan, wanda a duk shekara hukumar
Ƙididdiga.
A'a, National Nigeria NYSC.
Hukumar yi wa ƙasa hidima.
Yawa, hukumar yi wa ƙasa hidima tana yaye dubbannin ɗalibai a duk shekara. To ba yaye sun ba, wani aiki za su yi? Saboda gwamnati gaskiya ba za ta yi a ce 100% ta neman ma dukkan wa'innan wanda ake yayewan aikin yi ba. Kai matashi ka tsaya ka gani wani tallafi za ka ba ma al'ummarka wanda za ka zama al'ummarka za ta yi alfahari da kai, ba wai kawai ka zama cima zaune ba, ba wai kawai ka zama sai dai abin da wani ya samo ya zo ku ci ku ba mu. Kai karan kanka a yau, mu ɗauka misali ɗinki. A yau in ka koya ɗinki ka iya ka buɗe naka shagon, da ka buɗe dole dai zaka ne yaran aiki za su zo. In ka janyo yaro ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to ko ba don komi ba kai ka dai taka naka rawan na rage rashin aikin yi. To in kai za ka yi, ni zan yi, wancan zan yi, kowa zai yi, sai ka ga an samu ginanniyar al'umma, an samu al'umma mai nagarta. Amma in kai ka ce ai tunda ni na dogara da gwamnati kuma karatun ga yanda ya kasance strike, bari kawai in koma in zauna, ko kuma na yi graduation ba zan nema wani sana'an yi ba sai dole gwamnati ta ban aiki. To gaskiya matashi ina baka shawara ka ƙara tunani, ka ƙara nazari akan abun da zai fishe ka gaba, saboda gwamnati tana iya nata ƙoƙarin, ba zai yiwu dai ta nema ma kowa aiki ba.
Na'am. Wannan abin da kake faɗa, ina ganin ɗaliban da suke cikin makaranta yanzu ba lallai ba ne su fahimci haka. Domin duk ɗalibin da yake kan karatu yana ganin kamar jiran shi aiki yake yi. Musamman wanda suke ganin suna fita da wani sakamako mai kyau. Alƙawarin da za a dinga yi musu ma cewa ku kammala karatun kawai ku kawo mana takardunku, akwai aiki yana nan yana jiran ku. Ba za su iya tabbatar da hakan ba. Ba mamaki daga inda suka fara zuwa inda ake horar da 'yan bautar ƙasar nan, daga nan za su fara gane cewa akwai fa matuƙar muhimmanci ka koyi sana'a. Tun daga abin da ake ce ma SAED, ka riga ka gan shi, daga nan cikin inda ake horar da 'yan bautar ƙasar za a fara koya muku sana'o'i daban-daban. Wannan yana nuna muku cewa idan ka fita ɗin nan fa, ka yi ƙoƙari ka dogara da kanka ne, ba ka jira aikin gwamnati ba. In aikin ya samu, falillahi alhamdu, in bai samu ba to ga sana'a daman ka koya. Amma kafin nan mu dawo cikin shirin Ka'in da Na'in, ina ganin bari mu je mu ji ra'ayoyin wasu matasan da suka riga suka kammala karatun nasu, mu ji kuma yadda suka tsinci kansu domin su yi jan hankali ga matasa 'yan uwansu wanda suke cikin karatun yanzu kafin su fita su san irin shirin da za su yi idan sun fito. Shamsu, idan ka shirya bari mu bi ka.
Sunana Sunana Ahmad Ibrahim, ina da BSc degree kenan a public administration. Eto, shi rayuwa na mutum, yanayin da ya tsara ma kanshi haka zai same shi. In baka ɗauki ƙarya ba, ba za ka sha wahala ba. In ka ɗaukan ma kanka ƙarya, to kana tare da wahala. Wannan aikin da muke yi, falillahi alhamd, muna ƙoƙari, Allah na rufa mana asiri, dan dai abin da za mu ci, mu ɗan sha, mu ɗan taimaka ma iyaye mu ma, mu ɗan sa sutura, Allah na rufa asiri. Gaskiya ni shawaran da zan iya ba iyaye da abokan arziki da 'yan makaranta irina, shi sana'a hannu yana da kyau. Ko da za ka yi karatun, ya zamanto kana da wani sana'a hannu, tunda akwai sana'a hannu da yawa, ko tela, ko fenti, ko gini, irin ire-iren sana'a hannu da kyau irin iri wanda za ka iya yi, kuma Allah zai rufa ma asiri a kai.
Sunana Umar Yahaya, na gama 2018, na yi service 2019. Ai ko a jami'a, inda za ka je jami'a, dole akwai entrepreneurship skills da courses da ake koya ma nan da za ka dogara da kanka. Za ma a gaya ma best employment a duniya shine self employment, shine aikin da zaka dogara da kanka, kai zaka biya kanka, kai da ƙarshen waƙa gina naka kamfanin. Ana koya mutane entrepreneurship, harkokin da mutum zai sana'a ya dogara da kanshi. So rashin tunani ne da ba lalle ba ne dan kai karatu ka ce dole sai kai aikin gwamnati. Akwai mutane da yawa ba su aikin gwamnati ba kuma they are still doing good a wuraren su. So rashin lissafi ne da zaka ce ba za ka dogara da kanka ba. Ko a makaranta, ko malamin da ya koyar da kai a jami'a ya ji ka ce ka tsaya kana neman aiki, sai ran sha'awa ce da kai, tunda ya koya ma ga yadda zaka yi ka dogara da kanka. Kuma akwai sa mutane girman kai da cewa su sun yi karatu, suna feeling big boy da sauransu. An wuce wannan era din da zaka tsaya a haka. Akwai mutane da sun fika qualification da kuma ba samu aiki ba, kuma za still hustling su yi rayuwa mai kyau.
Sunana Lukman Abdullahi, matakin digiri BSc. Maganar gaskiya dai, yanzu idan ka lura, aiki ya yi wahala a wannan ƙasa. Idan ka dage ka ce kai lalle sai ka dogara da aikin gwamnati, in ka gama karatu sai ka yi aiki, to gaskiya za ka kwana daga ciki. Don haka ya zama dole ka nemi sana'an da za ka fara tallafa ma kanka, sannan ka ci gaba da neman aikin har sanda Allah zai sa ka nemi aikin. Kuma ko da ka samu aikin ma, yana da kyau ka saki sana'anka, ka haɗa kana sana'a kana aikin yi, saboda yanzu rayuwar nan ba ta da tabbas. Shi yasa wasu ake cewa gida biyu maganin gobara. Don haka dole don ka yi karatu ka gama digiri wai ka ce kai ba za ka wata sana'an hannu ba, to wannan babban kuskure ne, kuskure ne babba. Ya zama wajibi, ya zama dole ga dukkan wani graduate ya tashi ya nemi sana'a, duk matsayin karatunka da nisan shi. Idan baka riƙe sana'an nan ba, komai zai iya faruwa. Za ka iya shiga wata ƙungiya wanda bata dace ba, saboda idan mutum dole ya rufe, ya gama karatu ba sana'an yi, kaga duk ba ka da sana'a, kaga duk wata irin gayyata da za a kawo na ƙungiyar da bata dace ba, mutum zai iya afkawa cikinta. Saboda rashin sana'a babban ƙalubale ne ga wanda suka gama karatu.
Sunana Usman Ibrahim Umar. Matakin karatuna shine HND, wanda yake daidai da digiri a yanzu. To da farko dai ni mai sana'an hannu ne, saboda ni tela ne, dan zan iya cewa kusan abin da na dogara da shi kenan, ban da abin da ya wuce wannan ɗinkin da nake yi. Saboda ita sana'a hannu, duk wanda ya santa kuma ya riko da ita, ya san abu ne wanda za mu iya cewa kusan mafi akasari 'ya'yan talakawa ne shi suka fi dogara da shi.
Ɓangaren yaya kake ganin wato mutum ya yi karatun kuma ya ce shi ba zai nemi sana'an hannu ba ko wani sana'a don kare mutunci, sai dai aikin gwamnati?
Sana'a hannun yanzu ita take riƙe da dubbannin al'umma, don wasu da yawa ma masu sana'a hannu in suka zo aka ce su zo ga aikin da za a ba su, in suka ji ɗan abin da za a ba su sun fi ƙarfin shi, gaskiya ba za su iya yi ba. Kuma su kansu sana'a hannun, saboda gane mahimmancinta, shi yasa duk wanda ya gama karatu ya je bautan ƙasa, ma'ana ya je orientation camp, su ma a cikin camp ɗin za a ga akwai wani program wanda suke kira SAID. Shi wannan SAID ɗin ana horar da matasa ne wasu sana'o'i. Ya Allah, za ka ga wasu gyaran mota, wasu gyaran waya, wasu ɗinki, wasu takalmi, gyaran janareto da sauransu. Abin da yasa suke wannan, su ma sun gane cewa eh lallai yawanci matasan da suke yayewa wanda suka gama karatu ba sa samun aikin yi, shi yasa ake horar da su. Kaga in aka horar da kai dan abin da za ka iya riƙe kanka, kaga in ka fito in ka ci gaba da lallaɓawa, sai ya ga da wannan abin ka iya riƙe kanka, sakamakon kai ta gararan ba a kan titi.
To madalla, an gaida Abdullahi Musa Sogiji da ya tattauna da matasan namu akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a cikin kuma shirin namu na Dandalin Matasa da ke zuwa daga tashar DITV da kuma Alheri Radio, wanda muke tattaunawa da bakon namu Ambasada Bello Buhari Aliyu akan irin yanayin da matasa suke tsintar kansu a daidai wannan lokaci da suke zaune gida sakamakon yajin aikin da jami'o'i suke ciki, da kuma shin suna amfani da irin wannan lokaci domin su gina kansu don ci gaban al'umma baki ɗaya. Ambasada Bello Buhari Ali, kaji ra'ayoyin matasa da aka tattauna da su a waje. Me za ka ce akan haka?
Gaskiya wannan matasan sun burge ni matuƙa, ta inda na zan yabe su saboda sun yi karatun kuma ba su tsaya sun dogara ga gwamnati ba, dukkansu sun je sun nemi aiki, sana'a suna yi.
Sana'a.
Kuma a sana'ansu na yi la'akari da sun inganta shi wanda zai dai tafi da zamanin da muke ciki, wanda maybe kila da ba dan karatun da suka yi ba, ba lalai su samu abin da ake ce ma exposure, experience ɗin ƙwarewar ya za a yi mu tafiyantar da shi daidai da wannan ƙarni na 21 da ake ciki.
Ƙwarewar. Na'am.
So a wannan wurin gaskiya na ga ƙoƙarin matasan da suka yi, kuma jan hankalin da suka yi ya yi daidai, wanda da kowane matashi zai yi ƙoƙari yana irin janyo hankalin nan, to da mun samu al'umma mai nagarta, wanda an ce matasa ku ne manyan gobe.
Na'am. Na'am. Akwai magana da wani matashi ya cewa mafiya yawanci sai danganta kanshi da cewa su talakawa ne, don haka ne ma kila ya tsaya ya koyi abin da yake koya kuma har yake dogaro da kanshi. Kila yana tunanin cewa idan a ce ko iyaye suna da rufin asiri, 'ya'ya ba su cika damuwa da su je su koyi wani abu wanda za su dogara da kansu ba, saboda ko dai suna dogaro da iyayensu in sun gama karatun nan za su yi musu ƙoƙarin su samu musu aiki, ko kuma iyayen sun tara wani abu wanda za su iya kila cewa za su ci gaba da rayuwa ba tare da sai sun je sun koyi aiki ba. Kana da jan hankalin da za ka yi dangane da irin wannan matasan?
Gaskiya wannan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba.
Mm.
Wai ka ce don mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani naka babba ne a wani wuri za ka zama zaman jira. Saboda da irin wannan ra'ayin tun farko mu karan kanmu muka sa, da ba mu kai ko wannan matsayin da muke ciki ba.
Mm.
Ƙila da yanzu muna zaune a gida ne muna jiran sai an kawo mana aiki za mu fita, ba za mu nema mu yi ƙoƙari mu yi namu gwagwarmayan har mu samu mu zama wani ba.
Mm. Na'am.
Ni abin ma da na zo na fahimta a rayuwar nan, Bature ya ce experience is the perfect teacher.
Mm. Mm.
Abin da ka yi experiencing ba sai da littafi ba, off head za ka iya kawo shi.
Na'am. Mm.
Amma abin da ba ka yi experiencing ba, you have to go to ka ji sai ka je wurin wani ka yi consulting to him, ya baka kamar ya zama wani mentor naka wanda kuma in ka ma yi experiencing za ka ga it's similar to abun da ma yake cikin littafi.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda da kowane madaitashi zai ƙoƙari ya hoɓɓasa in kana aikin gwamnati ne kaga kana da halin yin ka sana'a, je ka yi.
Mm. Na'am.
In ba ka yin nema yi hoɓɓasa, kar dai ka dai taɓa jira wai don iyayenka suna da shi.
Mm.
Mun ga da dama wanda iyayensu suna da shi, 'ya'yansu sun dogara da iyayensu suna da shi.
Mm.
A ƙarshe rayuwarsu sai a hankula.
Na'am.
Rayuwarsu dai ta koma Allah wadai. To ina ranan haka?
Mm. Na'am.
Wanda da tun farko sun taimaki kansu daidai da iyayen nasu za su yi alfahari da su har ma su sa musu albarka.
Mm. Na'am. Mm. Mai kallo da saurare, kar ka sha'afa, kana tare da shirin Dandalin Matasa da ke zuwa daga tashar DITV da kuma Alheri Radio. Kamar yadda na ce, za ka iya turo da saƙonka a kan lambar wayar da ke akwatin talabijin ɗinka ta 08026072773, ko kuma kira daga wajen jihar Kaduna domin bayar da taka irin gudunmawar akan a maudu'in da muke tattaunawa da baƙon namu Ambasada Bello Buhari Aliyu. Sannan lokaci ya ba mu za mu ji sauran ra'ayoyin al'umma baki ɗaya. Ina ganin za mu ci gaba da gudanar da shirin a yayin da muke ɗaukar ra'ayoyin al'umma. Bari mu ji wannan ko daga ina yake kiran mu. Assalamu alaikum. To ina ga kiransa ya yanke, amma abin da nake so in taɓa a nan shine so da yawa idan aka ce matasa, musamman za mu iya ɗauka a wannan ƙasar da muke ciki, kusan su ne kashi 73 zuwa da bakwai da ake hasashen cewa a duk lokacin da aka zo maganar siyasa ko wani abubuwa da za a gudanar a ƙasa suke ɗaukar mafiya rinjayen abubuwa. Muna fuskantar zaɓe mai gabatowa. Wani irin abubuwa da suke tasowa, matashin yana da tunanin cewa shi ma fa gobe zai iya zama a irin waɗannan kujeru ko kuma zai iya wakiltar al'ummar da yake cikinta. Ya kake ganin Yadda matasa suke bayar da hankalinsu a harkokin siyasa da suke gudanarwa a halin yanzu. Kana ganin suna da rawar da za su iya takawa ko kuwa dai suna gefe ne sai dai abin da aka ci aka ba su? Amma kafin nan bari mu ji kowa yake kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. To ina ga wannan ya an ɗauke shi amma bai san cewa an ɗauke shi ba. Idan an ɗauke ka, ina ganin sai ka rage akwatin talabijin ɗinka ta yadda za mu ji ka kai ma ka ji mu da kyau. Ambassador Bello Buhari Ali, ta ya kake ganin matasan nan za su iya ba da tasu irin gudunmawar a harkokin siyasar da musamman ake fuskanta a halin yanzu?
To matasa ku ne ƙashin bayan al'umma. Don kowace al'umma, ci gaban kowace al'umma da ku aka dogara. Ko da wani ƙididdiga za a yi, harkar hukumar ma dai zaɓe ita karan kanta INEC ta ba da na wasu rahotanni nata, ko ita dai tana bayyana cewa matasa yawanci ƙuri'u na wurinku. To a matsayinka na matashi, wane tallafi za ka yi a samu sahihin zaɓe mai nagarta ba siyasan ubangida ba? Saboda a wannan lokaci namu yawanci siyasan ubangida ake bi, wanda kai karan kanka kana da naka mission da vision ɗin, kana da naka muradin da kake so ka cimma, amma sanadiyan ba za ka iya fitowa ba sai ka bi dai ta hanyar wani ubangida, sai ka ga a ƙarshe ma abun da kake so ka cimma ba ka cin mishi ba, shi kuma ubangidan naka yana amfani da kai ta yinda yake so.
Na'am. Na'am. Kuma mafiya yawancin matasan za mu iya cewa sun fi mayar da hankali akan suka. Ba sa tunanin cewa su yaya gobensu za ta kasance. Domin mafiya yawanci kamar yadda ka ce siyasar ubangida, ba su da jam'iyya da za mu iya cewa tasu domin ra'ayin kansu. Sai dai jam'iyyar da ubangidansu yake ciki. Duk lokacin da ubangidan ya canza, su ma sai su canza. Mafiya yawanci ire-iren ku da za mu iya cewa ana iya ce muku kwamarar kenan, kuna da ra'ayi naku na kanku, akwai ƙalubale a kanku na wayar ma da sauran matasa kai. Kuna irin waɗannan abubuwa na wayar ma da matasa kai domin su gane cewa su ma fa suna da 'yancin da za su iya dogaro da kansu ba sai sun jingina da wani ba?
Eh to a matsayina na ɗan jarida ina taka nawa gudunmawan, ina ba da nawa gudunmawan don ganin cewa an samu matasa mai nagarta. Ina wayar musu da kai don yawanci za ka ga matasa zaman irin su teburin mai shayi, zaman majalisa, zaman da dai wurin da su ba za su ji sahihin labari inda yake ba.
Zaman dandali na. Sai dai an ce ka ce dai da za su siya
Yauwa sa labarin an ce ka ce yawanci matasan mu ke bi.
Na'am.
Wanda ko ni na ga, na samu, na yi la'akari, na encounter da irin wa'innan matasan wanda wancan ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Na ce ku aikin ku kenan an ce ka ce, ku wane gudunmawa za ku ba ma al'umma? In kai ba da, wancan ya ba da, ni na ba da, sai ka ga an samu al'umma mai nagarta. Amma kai ne yau kaza kaza, gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta yi wurin cin abinci ta shuka fulawoyi. Wai ka ma tambaye kanka me amfanin fulawa? Ka tambaye kanka me yasa kake kashe kuɗi kake zuwa irin su amusement park wurare don kawai ka je ka shaƙata? Ka dai taɓa tsayawa ka yi nazari? Bature da yake gina gidan shi yake abin da ake ce ma 40-30-30, 40 gida, 30 interlocks, 30 fure flowers. Ka fi shi son filinka ne? Da ba za ka tsaya ka yi komi a ilimance ba sai ka jahilci abu kuma a ƙarshe ku ne kuke zama karnukan siyasa.
Na'am. Bari mu ji wa ke kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma ina ganin to lokaci yayi, ina ganin da za mu bayar da damar baki ɗaya domin shigowa cikin shirin don mu ji ra'ayoyinku akan abin da muke tattaunawa da baƙon namu Ambassador Bello Buhari Ali, ta yadda matasanmu suka tsinci kansu a cikin wannan lokaci na zaman gida a yayin gudanar da wannan yajin aiki da jami'o'i suke yi. Amma kafin mu anshi lambobin wayar ku ko kiraye-kirayenku, ina ga bari mu je mu ɗan sha ruwa, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Ha ba yawa ne fa. Ka san bana ba harka.
Wallahi ma nan yunwa nake ji.
Wallahi ni kaina yanzu ai sai a hankali.
Yau haka na tashi.
Wallahi ni sai a hankali ne kawai. A mutsa nake.
Wallahi yau duk wanda ya fice ko menene sai mun ƙwace.
Eh, kawai kuma har yanzu a ce ba, oh, kai ga wata can.
Kamar fa waya ce gare ta.
Eh, a ba da Allah ai wannan ram kenan.
Wayar can fa za ta yi kuɗi da yawa.
Eh, bari ta zo, ba matsala.
Haba matasa, ba ƙwacen kayan jama'a ya dace da ku ba ko dogaro akan abun wani. Neman sana'a ya dace da ku matasa domin ku dogara da kanku. Wannan shi zai sa a samu zaman lafiya. Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
To bari ina ku. Mai kallo da saurare, barkamu da dawowa a cikin shirin namu na dandalin matasa da ke zuwa daga tashar DITV da kuma Alheri Radio. Ina ganin a daidai wani lokaci za mu ɗauki kiraye-kirayenku kamar yadda na ce a kan lambar wayar da kuke gani a akwatin talabijin da kuma lambar da zan faɗi domin sauran al'umma su shigo baki ɗaya. Bari mu ji wannan wake kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wake magana? A to madalla. Sauran al'umma za ku iya shigowa cikin shirin akan lambar wayar 08145687335 da kuma 09065143699 da kuma lambar da na ce za ku iya shigowa ta 08026072773, ko kuma ku turo sakonninku a kan maudu'in da muke tattaunawa ko kuma yin tambaya ga bakon namu da yake cikin a ɗakin gabatar da shirye-shiryen. Muna tare da kai akan layi, wake magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wake magana?
Kuna magana da Maman Jummai mai kaji KKD.
Maman Jummai, muna tare da ke.
To, na ji maudu'in da kuke tattaunawa akan matasa ko?
Na'am.
To, gaskiya ni shawarar da zan ba da, ya kamata a ce kowane matasa, tunda dai gaskiya ga yaran namu nan sun mana yawa, abubuwan yi a hankali, babu sana'a. Sai ka ga yaro matashi da ƙarfin shi da lafiyar shi amma yana yawo ba sana'a yi.
Na'am. Mm. Na'am.
To, abin da dai muke so, ya kamata a ce an tallafa an nemo ma kowane matashi sana'a yi saboda a guje ma 'yan ɗauke-ɗauke da sace-sace da shiga cikin fashi da makami.
Mm. Na'am.
Dan yanayi dai rashin sana'a yawanci shi ke kawo ma matasan mu haka gaskiya, dan idan mutum na da sana'a yi ba zai yi tunanin zuwa ya cutar da wani ba.
Mm.
Amma in ba sana'a to ko menene, in Allah bai sa mutum yana da ilimi ba, ya samu ilimi ingantacce mai kyau zai iya yi.
Mm. To muna godiya.
Amma inda sana'a za ka ga gaskiya matasan mu ba za su shiga cikin wannan halin ba. Ubangiji Allah ya kawo mafita, Allah kuma ya sa masa albarka ya shirya mana su.
To muna godiya Maman Jummai mai kaji. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Abubakar Malamai, kai da bako ina muku barka da aiki.
To muna godiya, wa ke magana?
Ina magana da Yakubu Manci ba da ku.
Allah Yakubu, muna tare da kai.
To gaskiya mun ji bayanan da bako ya kuma gaskiya tsakanin da Allah kaga shi ma matashi ne.
Mm.
Kaga wannan faɗakarwar da yake yi, to ya kamata gaskiya matasa su ɗauke ta su yi amfani da ita.
Na'am. Mm.
Saboda yanzu idan ka zauna ba aikin yin nan, to akwai abubuwan da zaka dinga gani kana sha'awar su, yawanci in ba ka kai zuciya nesa ba sai ga kana son abin nan, to ya za ka yi ka same shi idan ba ka tashi ka miƙe ka nemi sana'a ba?
Na'am.
To har kullum shi sa muke kira ga matasan nan dan Allah su zabure su nemi sana'a ko da ka yi karatu. Kaga yanzu ai wayannan da aka nuno duk makaranta suka yi, kuma gashi nan yanzu sun da karatunsu a cikin su a zuciyarsu, kuma ba za a anshe ba, kuma ga sana'a suna riƙe da ita, kuma sun riƙe ta hannu biyu, sun zamananta ta.
Mm. Na'am.
To ko shi karatun dama in kai daman ai abubuwa kashi da kashi ya kamata ka ɗauka, wanda ka ga rayuwarka za ta samu maslaha a ciki shi ya kamata ka ɗauka sai kai amfani da shi.
Mm.
Ba wai dole sai ka jira gwamnati ta ma kaza ba ko ka abin nan, akwai yayye, akwai kanne, akwai iyaye. In ba ka tsaya ka yi sana'a ba duk ya za ka tallafe su?
Na'am.
Ko so kake kai kawai ka zura ido sai dai ai maka ba dai ka yi ba? Kaga irin wannan ya kamata kiraye kiraye da ake matasan nan su tashi su riga amfani da wannan kiraye kiraye, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya Yakubu Manci daga Baduko. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Barka da.
Na'am, wa ke magana?
Na magana da Aminu Makeri da ke layin mashi da gasa.
Aminu, muna tare da kai.
Lalle na ji abin da aka tattauna akan matasa.
Na'am.
To gaskiya kalubalen matasa da abin da ke damun su, gaskiya matsalar matasa mu a ƙasar nan gaba ɗaya 'yan siyasa ne.
To.
Na farko sun hana matasa su yi karatu, sannan kuma sun hana su taimake su ma akan sana'a.
Mm. Na'am. Mm.
To ya za a yi matashi ya zai yi? Ba wata ƙasa da aka yi matashinta da yake da haƙuri irin matashin Najeriya.
Su dai ka sani dai ko?
Musamman na arewacin Najeriya. Karatu an hana shi ya yi, an tsawwala mai karatu, ba an hana shi sana'ar da zai yi. An maida shi mashayi, a ɗauko ƙwaya a bashi, a ɗauko kayan shaye-shaye a bashi ya je ya banga siyasa.
Na'am.
Sannan da siyasar ta wuce, sannan a maida shi kwandon shara, kuma shi za a bi ana kama.
Mm. Na'am.
Sannan su kuma matsalar matasan daga ciki wanda suka samu suka yi karatun, sai su ɗau girman kai su ɗora wa kansu.
Mm.
Wanda yake ganin yana da kwalin nan ya fi ƙarfin ya je aikin da za a ɗan bashi wani ɗan albashi ɗan kaɗan, sai ce sai ai babban aiki zai samu ko ba zai sana'a hannu ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Matsayin da muke yanzu a Najeriya, dole sai ka nemi sana'a hannun nan ka riƙe ta, sannan ita ce za ta taimake karatunka.
Mm.
Kana da in dai ka ilimin, wala duk sana'ar da kake wata ran Allah da aikin zai zo.
Mm.
Amma idan ka zauna ba sana'a kuma ba aikin, to aiki ilimin naka zai zama aikin banza.
Mm.
To dole matasa mu yi haƙuri, mu tashi sai haƙurin nan da matasa suke da shi su ƙara haƙuri. Allah zai kawo musu taimako, amma gaskiyar lamari 'yan siyasa su ne matsalar matasanmu.
To muna godiya. To muna godiya Malam Aminu.
Saboda su suka hana matasa ko ta na.
Muna godiya Malam Aminu da gudunmawarka.
Yawwa, da fatan za ku tashi lafiya daga Aminu Makeri.
To madalla, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Sunana Shu'aibu Muhammad Kalamu Wahid
Shu'aibu Muhammad daga ina?
daga Rigasa.
Shu'aibu Muhammad, muna tare da kai.
Ina yin baƙo barka da zuwa.
To muna godiya Shu'aibu.
An yi maudu'i da ake.
Na'am.
Ni babu abin da yake bani mamaki da matashi. Za ka ga mutum ya yi karatu kuma samu aikin da zai yi ba, amma sai ya ɗauki wani girman kai, sai ya ce lallai lallai shi sai ya samu aikin gwamnati.
Mm. Na'am. Mm.
To idan baka samu aikin gwamnati ba, ba za ka nemi wata sana'a za ka yi wanda za ka taimaki kanka da kanka.
Na'am.
Amma sai ga wasu kawai
Hello, Shu'aibu Muhammad, akwai ɗan wani amsa ko da yake amsawa ko baka rage akwatin talabijin ɗinka ba ne?
Eh to, hello, kana ji na?
Yawwa. Eh, in ka rage ina jin ka.
Yawwa, to abin da yake bani mamaki, wannan girman kan ya za a yi matashi ya rage?
Mm.
Sai dai ka gani wai mutum ya koma yana bin wanda bai kai shi ba ma.
Mm.
Eh, yana bin wanda bai kai shi ba, yana ba shi ₦50, ₦100. Ina ga kamar wannan mutuwar zuciya ne.
Mm. Na'am.
Amma idan mutum ya sa zuciyar shi duk irin wa'innan ba zai iya taimaka ma kan shi da ƴan uwan shi da iyayen shi da wasu abokanan shi.
Mm. Mm. Na'am.
To amma ya bar zuciyar shi ta mutu, ko kuma ga mutum ya zo yana bin ɗan siyasa, yana bin shi ƙofar gida ya zauna sai ya tashi daga bacci, wai sannan ya ɗauki wani abu da zai ba shi, wai shi ne wanda zai nuna wai shi ai ya yi boko.
Mm.
Ina ga kamar wannan jahilci kuma bai
Mm. To muna godiya Malam Shu'aibu.
yi amfani da karatun da ya ba.
To muna godiya ƙwarai da gudunmawarka.
Yawwa, to ku tashi lafiya, ina muku fatan alkhairi.
To madalla ƙwarai. Ambassador Bello Buhari Ali, ka ji ra'ayoyin wasu mutanen da muka ɗauka. Mafi yawanci wasu na maganar duk wanda ya karatun nan akwai wani yanayi na girman kai da yake ganin cewa yanzu fa ƙila ya bambanta da sauran matasa 'yan uwan shi. Ka lura da irin wannan abubuwan a tsakanin ku matasa da suke gudana?
Eh to akan samu haka, amma ni ta wani fanni ban ɗauke shi a matsayin girman kai ba, saboda yawanci wanda suke cewa girman kai ne za ka ga mutane ne waɗanda kai baka samu mutum ka ji me dalilin shi ba, baka tambaye shi ba.
Mm. Na'am.
Maybe shi yana da wani nashi dalilan da ya sa yake haka, saboda me ko don ya kare mutuncin shi, ya tsare mutuncin shi a idon al'umma da duniya gabaki ɗaya.
Mm. Na'am.
So yawanci za ka ga inda ake samun matsala kawai da mutum ya dai ɗan kasance
Baya shiga mutane haka dai yana ɗan killace kanshi.
yawa sosai kuma baka san uzurin shi ba wani, baka san me tsarin shi, plans ɗin shi ba, dalilin da ya sa bai shiga kaman da.
Mm. Mm.
To yawanci sai ka ga mutane suna cewa girman kai gare shi, girman kai gare shi.
To ai ƙila suna danganta abin da tunda bai je ya koyi irin waɗannan sana'o'i ba, ko girman kan ne ya sa yake gani ya fi ƙarfin ya koyi irin wannan sana'o'in, ba wai ma maganar shiga mutanen ba. Ƙin koyon sana'a shi ma yana ɗaya daga cikin nau'in girman kan?
Eh to gaskiya ƙin koyon sana'a yana cikin nau'in girman kai.
Mm.
Saboda in dai har za a janyo hankali hukumar yi wa ƙasa hidima tana da shirin da na skills acquisition, yauwa kowane ya kamata ya sa maka mindset da cewa to is now you face the reality, yanzu ne aka fuskanci me rayuwa dai take ciki.
Na'am. Take koyar da matasan. Mm. Mm. Na'am.
Kuma matasa da ma za su gane cewa ko a kasuwancin nan da ɗai za su shiga suna yi.
Mm.
Kasuwanci yanzu akwai su da dama na zamani da ake yi wanda abin da ake ce ma financial freedom.
Na'am.
Za ka samu kuɗi naka wanda it doesn't matter of age, shekaru ba shekarunka ba ne, a shekarun da kake inda aka shiga sana'a sai ka ga you be able to cater for the family.
Mm. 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 Mm.
Za ka iya ɗaukan ɗawainiyan wannan.
Ɗaukar ɗawainiyar iyalanka. Na'am.
To da za su san mahimmancin su shiga, to ina ga da an samu Al'umma mai nagartan gaskiya.
Mm. To bari mu koma wurin masu sauraron namu mu ji wa ke kan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka, barkan ku da warhaka.
Muna tare da kai, wa ke magana?
A kana magana Sahabi Unguwar Mai Zuntu.
Sabi'u.
Sahabi Unguwar Mai Zuntu. Sahabi Unguwar Mai.
Sahabi unguwar na Yalwa Zuntu, muna tare da kai.
Na'am. Yau na ji irin abin da kuke tattaunawa, ko in ce maudu'in da kuke tattauna, gaskiya kuna tattauna maudu'i muhimmanci gaskiya. Wannan abin tabbas da matasa su ɗauki wannan abin da kuka faɗa yanzu su amfani da shi, gaskiya tabbas da mun samu mafita a cikin rayuwar mu gaba ɗaya.
Na'am.
To gaskiya magana, Allah ya sa kuma wanda aka yi domin su sun ji kuma za a yi amfani da shi.
To muna godiya Sahabi.
Na gode, ina ku fatan alkhairi, to tashi lafiya.
To muna godiya Sahabi. Bari mu ji wannan wa ke kan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Haruna Malami, kai da babban bako, na muku fata alkhairi.
To muna
To wa ke magana, muna tare da kai.
Sunana Ubala mai na'ura daga Afafa.
Ubale, muna tare da kai.
Ai matasa wato jigogi ne a cikin al'umma, kuma duk al'umma da ta rasa matasa to akwai maganar ci baya a cikinta. To abin da ya kamata matasa su jajirce a kai, musamman bayanan da wannan bako ya yi, aka sa dai su ji su kuma yi amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Abin da ya kamata matasa su yi shine a maganar raina sana'a, ko sana'a take matashi ya ƙoƙari ya riƙe ta.
Na'am.
Su daina hange-hangen wasu abubuwa, Malam Haruna Malami. Wannan zai taimaka musu rayuwarsu ta inganta. Sannan kuma sai maganar gwamnati. Akwai kamfanoni da dama da suka durƙushe yanzu wanda ba sa motsawa.
Na'am.
Wanda da lokacin da kamfanonin suke aiki, Haruna Malami, in aka ce ma yamma ta in kaga irin matasan da suke fita daga waɗannan ma'aikatu, sai ka ɗauka an sako daga masallacin Juma'a ne.
Na'am.
To amma da duk irin wannan ma'aikatu ko masaku da sauransu za ka ga ba sa aiki yanzu.
Na'am. Na'am.
To kaga irin waɗannan ɗin matasa suke aiki a irin waɗannan abubuwan, ina za su?
Hello.
Ƙalubale ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yawa, to wannan shine dai kira na ga matasa su daina raina sana'a, kuma ɓangaren gwamnati a yi ƙoƙarin farfaɗo da irin waɗannan ma'aikatu domin matasa su samu wajen ayyukan yi.
To muna godiya Ubale.
Ina wa bako fatan alkhairi da fatan zai koma gida lafiya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ji wannan wa ke magana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Mai magana Abdullahi mai tofi daga Kadaure.
Abdullahi daga Kadaure, muna tare da kai.
Na kira ina muku fata alkhairi da wasali akan mai maudu'in mai ake ba.
To muna godiya Abdullahi, ka ci gaba da kasancewa tare da mu za ka ji.
To na gode, daga Abdullahi mai tofi daga Kadaure.
To muna godiya Malam Abdullahi. Ambassador Buhari Aliyu, abubuwan da duk ake tattauna akai abubuwa ne da suka shafi matasa. Mafiya yawanci kuma duk wanda suke kiraye-kirayen kaji irin ra'ayoyinsu, su ma dai bai wuce akan alasa abin da ake faɗa ana ji ba. Bari mu ji wannan me ke tafe da shi. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Mun ɗauke ka, wa ke magana? Hello. To ina ganin wannan baya jin mu. Irin waɗannan kiraye-kiraye ana yin su, amma wani lokaci sai ga matasan kamar suna maimaita irin kurakuran da suke yi a baya ne. Me ke jawo irin wannan matsala? Shin ba su shirya ɗaukan gyaran ba ne ko a'a ba a taɓo inda yake musu ƙaiƙayi ba ne?
To ka san ai an ce in dambu yayi yawa baya jin mai.
Ta wane hanya?
Gwamnati tana ƙoƙari iya nata tallafi daga wurinta. Manyan 'yan unguwa suna ƙoƙari na janyo hankali. Matasa ire-irenmu muna ƙoƙarin janyo hankali, amma the end product is su matasan, are they willing?
To ba su shirya.
To kaga if they are not willing, in ba su shirya yi an san kiran da mutane ke al'umma gari ke musu ba, to kaga ba lalai a samu abin da ake nema ba.
Na'am.
So duka abin ya ta'allaka ne ga su matasan. Are they willing to change? Sun shirya karɓan canji, sun shirya neman madogara mai kyau ko ko?
Kana ga duk wannan kukan da suke yi har yanzu kenan ba su shirya ma karɓar gyaran ba? Bari mu ji dai. Assalamu alaikum.
Barka warhaka.
Hello.
Barka.
Yawwa, wa ke magana, muna tare da kai.
Jonathan nan kawai na Kaduna.
Jonathan daga Kaura, muna tare da kai, amma ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka.
Ok, ana ji daɗin magana da kuke game da matasa.
Na'am.
Akan sana'o'i.
Mm.
Wasu matasa kuma sun wasu ne suka gama sun fara buga shago, kuɗi sun fara sana'a babu. Ya kamata a gani gwamnati da zai taimako akan irin wayannan.
Mm. Na'am. To mun
Wayansu matasan kuma sun kuma sana'a.
Mm.
Don ajiye ba su doka. Wani ya yi kyau gwamnati zai iya kiran su.
Na'am.
A yi zama da su ko yan anguwa.
Mm.
A ba su shawara zai taimake su.
To mun gode, Jonathan. Mm. Ka ji abin da Jonathan daga ƙaramar hukumar Kaura ya ce. Ya ce wasu matasan suna gama karatu suna son su buɗe sana'o'in, amma kuma tallafi ne babu. Amma bari mu ji wannan shi me nashi ra'ayin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Sani da Mama daga Baduko.
To muna tare da ke ka Baduko.
Eh, matasa gaskiya suna cikin wata.
So mu koma batun Jonathan. Ya ce magana tallafin nan, ya kamata a ce gwamnatoci suna ƙoƙarin bayar da tallafi, duk da dai kana ta maimaita cewa gwamnati na ƙoƙari. Amma kana ga ƙoƙarin ya kai ga yadda matasan bai kamata su koka ba, ko akwai ƙarin da ya kamata a ce an yi?
To ni dai a iya nawa binciken da na yi, gwamnati tana ƙoƙari iya dai don tallafawa matasa.
Mm. Na'am.
To yawanci matasan in an ba ku wannan tallafi na kuɗi, yawanci a kuɗi yake zuwa ko kuma kayan aiki.
Mm.
Za ka ga matashi an ba shi tallafi na kuɗi, amma ai ya koma yana cewa ai kayan gwamnati ne, ai gwamnati ne, ai kaza, ai kaza, sai ya je ya shashantar da abun ya.
Mm.
Ko kuma in an baka dai tallafi na kayan taki, in kai manomi ne, in kai tela ne, keken ɗinki, sai ka ga mutum ya ƙare yana siyarwa.
Na'am. Wannan saƙo ne muka samu, amma bari mu ɗau wannan ko. Assalamu alaikum, wa ke kan layi? Hello, assalamu alaikum. To ina ga shi ma bai shirya ba ko kuma baya jin mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Ta Malam Haruna Malami, da kai da bakonka na yau ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Musa mai kemis, unguwan Dosa.
To Malam Musa, muna tare da kai.
To gaskiyar lamari na ji bayanan bako, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
To amin, Malam Musa.
To kamar yadda bako yake faɗa, shin matasan nan suna son su yi abin?
Mm. Na'am.
Kasan abin daga zuciya ne.
Mm.
In mutum ya tsaya da zuciyansa yana so ya yi abu, to za ka ga Allah ya taimake shi akan abin.
Na'am.
To amma matasan suna da zuciyan son yin abin.
To ya ce dai kamar ba su shirya ba.
Yanzu misali kamar yadda yake faɗa cewa gwamnati na taimako.
Mm.
To ni na gani lokacin COVID-19 ɗin nan, ni na ga matasan da suka samu kuɗin nan.
Na'am. Mm.
Kuma suna da sana'a fa, maimakon su inganta sana'an nan da wannan kuɗin, a'a, kawai sai suka je suka almubarantar da kuɗin.
Na'am.
Wani kawai cewa ma yayi wai shi kar ma a bashi shawara, sai yayi abin da yake so yayi tukuna. Sai ya je ya siyo mashin wayo kuɗi na da wannan kuɗin.
Na'am. To. Mm.
Kuma ikon Allah mashin ɗin nan bai wuce sati 2 aka sace shi.
To.
Wani ya je ya siyo waya na 100,000 da wani abu.
Mm.
To da sana'a ya inganta fa, in kekuna ne ya siyo na zamani ya bunkasa shagon shi, bai ci gaba ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To kaga dai da fatan dai Allah ya gane da mu mu gane mu gyara, da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
To muna godiya. To muna godiya, Malam Musa mai kemis. Kamar yadda na ce, muna da saƙonnin da suka shigo mana. Wannan saƙo ne yake cewa assalamu alaikum, ya ce ina muku fata alkhairi. Ya ce akwai abin da nake so ambasada ya mai da hankali a kai. Ya ce tazarar da ke tsakanin mai karatu da mara karatu. Ya ce ya zama masu karatun yana ina ga yana so ya ce masu karatun su dinga janyo waɗanda ba su samu damar yin karatun ba ne a jikinsu. Ya ce kuma zai so baƙo ya bayar da lambar wayarsa domin akwai zaman da yake so ku yi tare da shi. Wannan saƙo ne daga Yunusa Salanke, shugaba ne na gidauniyar ci gaban matasa. To ka ji abin da Salanke ya ce. Bari mu ji wa ke kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, mun ɗauke ka, wa ke magana? To ina ganin baka jin mu domin ma ba mu jin ka daga nan. Wannan ya ce assalamu alaikum shirin dandalin matasa. Ina baƙo barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya. Ya ce jan hankali na ga matasa su daure su shiga siyasa domin su kawo canjin da ake buƙata. Ya ce ni ne Adams Kelly daga Rafin Guza, shugaban APC na Rafin Guza. To mun gode, Kelly. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Mai magana garkon mabugawa Ibrahim Zamani, abokin kwan kwan karatu a Rijana.
To ɗan Rijana, muna tare da kai.
To ni wani kiran da zani ga matasa shine da Allah a yi ƙoƙari a riƙa koyon sana'a. Saboda hanyar sana'an nan idan muna sana'a, kar ko mutum yana da takardun makaranta ko mun girman su, kai ya ce zai takama da cewa wai sai gwamnati ta ba shi aiki. A'a. Ya kasance ƙoƙari ya iya sana'an nan, saboda ga sana'o'i nan kala kala wanda ka samu wani yana sana'an nan, kuma za ka ga daga sana'an tashi ma za a ga muhimmancin sana'an da yake, kuma ma gwamnatin ta ɗauke shi kuma aiki ta daga wannan fannin sana'an. To amma mutum ya ce wai ya zauna wai shi sai lokacin da gwamnati ta ba shi aiki to shi ya samu aikin.
Na'am. Na'am.
Kaga dole zai ce wai dan yana takardu ba shi ba zai yi aiki karamar sana'a ba, zai yi kaza ba, zai yi kaza ba.
Na'am.
To waɗannan ba su ne in bai ga kayan wani ba zai bari ba fa zai yi sama da su. Sai ka ji su ne area boys, su ne masu kaza masu kaza, da fatan gaskiya.
Na'am. Hello. To muna godiya Ibrahim a zamani, ya ce abokin kowa ne Ibrahim Karaduwa. A wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan za ku tashi lafiya, sako daga Al'amin Baduko. Al'amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. A wannan saƙon shi ma sako ne na godiya da kuma fatan alkhairi ga masu gabatar da shirin. Ya ce sako daga Sale Yahaya Taki daga jihar Jigawa. Sale Yahaya Taki, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna ga bari mu ɗau mutum na ƙarshe mu dawo mu karkare shirin. Assalamu alaikum.
Hello?
Na muna tare da kai, wa ke magana?
Biki muna.
Hello.
Makoshi ne daga cikin local government.
Wane ne daga cikin?
Makoshi.
Makoshi, muna tare da kai.
Ni shawarar da nake son ba da shawarin shine
Na'am.
da kaman yawanci yara da suna koya aiki.
Na'am.
In an iya lura, yawancinsu sun doka kuɗi sun sa gaba. Ba su so su tsaya su koya sana'an yadda ya kamata.
Na'am.
Domin kuɗi ne suka sa gaba, domin ko sun je koya sana'a ba za su tsaya su yi sana'an yadda ya kamata ba. Sannan in ka duba gwamnatin mu yau, duk wanda ya ce zai jira gwamnati ta zo ta ba shi aiki da zai yi saboda ya taimake kanshi, gwamnati ba ta da aikin da za ta ba ma yaran mu yau.
Na'am. Na'am.
Domin dalili, abin da muke so gwamnati ta yi mana, inda yaran mu suke aiki kamar shaguna haka wanda suna kan hanya. Idan gwamnati za ta warware wuri, ya kamata ta cire su ta ba su wurin da za su yi aiki.
Na'am.
Misali kamar Fanteka yau, in ka shiga Fanteka ka gan yara suna koya aiki barkatai.
Na'am.
Amma in ka fita kamar cikin banda Fanteka, yana wuya ka ga yara suna da inda suke koya sana'a. Saboda yaran ba su da zuciyar da za su tsaya su koya sana'a.
Na'am.
Kuma iyaye kuma suna ciki wanda ba su nuna ma yara hanyar da za su koya sana'a ba.
To muna godiya Makoshi daga Cikun. To madalla, a Ambassador Bello Buhari Ali, ka ji abubuwan da masu kiran waya suka faɗa a cikin 'yan daƙoƙi kaɗan. Da me za ka rufe mana shi? Amma kafin nan akwai Fatima Isa daga Rigasa, tana maka fatan alkhairi da fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Allahumma amin.
Wani jan hankali za ka yi mana da za mu karkare shirin da shi akan matasan nan?
To, shawara na a ƙarshe ga matasa, a tashi a nema sana'a.
Na'am.
Da sana'a za ka iya gina duniya, ba ma jihar da kake ciki ba ko mutanen da kake just tare da su. Za ka iya gina duniya da sana'a.
Na'am. Batun salanke ban san ƙila akwai ire-iren shi ba. Shi ma ɗan uwanka ne, ɗan gwagwarmaya akan harkokin ci gaban matasa. Ya ce yana buƙatar ganinka. Akwai ta yadda za a iya ganka?
To eh, insha Allah zan iya ba da number waya na.
Na'am. Ko ya neme ni?
Zan iya. To eh, in ya neme ka kaman ya ganni ne insha Allah.
To shi kenan. To muna godiya ƙwarai da gaske, Ambassador Bello Buhari Ali, da damar da ka ba mu domin zama a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Godiya ta musamman gare ka da kuma abokan rakiyarka, ban san da wa da wa kuke tare ba.
Suna da dama ne.
To da waye da waye?
Akwai Suleiman Shaba, akwai Bashar Buhari wanda ƙanina ne, akwai kuma abokin nashi Zakari.
To Allah mai da su gida lafiya. Da su ma na ga matasan ne.
Allahumma amin. Matasa ne su.
Godiya ta musamman ga abokan aikina da suka tallafa mu har shirin ya zo kamar yadda ya zo. Godiya ta musamman gare ku masu kallo da saurare Wanda suka tallafa min shirin ya zo kamar yadda ya zo, sai ni Haruna Malami da na jagoranci gabatar da shirin nake mana fatan sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Ita tsumagiyar ta yau.